Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, a hukumance an kuma tabbatar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid ta tsawaita kwantiragin ɗan wasa Cesar Azpilicueta na kakar wasa guda ɗaya har zuwa watan Yunin shekarar 2025. A nan kuma, a wani furci da ya yi, ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Ilkay Gundogan ya bayyana cewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na taka leda a duk inda ake buƙatar na taka leda, don haka yanayi ya ɗan rikice min tare da canza guraben buga wasa da na samu da yawa a ƙungiyar. Gundogan ya ƙara da cewa ina son na kasance mai yawan ba da kulawa gami da taimako ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kuma idan koci na ya gaya mini ya ce, "Duba Gundo, ka yi kuskure a nan," zan yaba da hakan saboda ina son koyaushe in inganta aikina na ƙwallon ƙafa. Ya ƙara da cewa idan koci na ya gaya min a gaban abokan wasana, tabbas hakan ya fi kyau sosai domin kowa da kowa ya gane ya kamata mu yi abin da ya dace a ko da yaushe. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham tana sha'awa kuma tana tunanin shiga tsere wajen neman siyan matashin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United, wato Archie Gray. An bayyana cewa dai tun da fari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ta ƙaddamar da tayin farko na biyan fam miliyan 35, amma ƙungiyar ta Leeds ta ƙi karɓar tayin. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham tana cikin tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United domin cimma yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan. Haka zalika, ƙungiyar Brighton ba ta haƙura da zawarcin ɗan wasan ba tukunna. A nan kuma, rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund tana sha'awar neman siyan ɗan wasan Rayan Cherki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon a wannan bazarar. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund tana cikin tattaunawa domin cimma yarjejeniya a cikin kwanaki masu zuwa, duk da zawarcin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG take yi a kan ɗan wasan. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tura ta yi a hukumance ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Hull City a kan ɗan wasanta Jaden Philogene na neman ɗaukar aron ɗan wasan na shekara ɗaya tare da sharɗan sayansa a shekarar 2025 a kuɗin da ya kai euro miliyan 20 zuwa euro miliyan 23, kamar yadda jaridar Sky Sports ta bayyana. A hukumance, kawo yanzu 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ɗauka a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazaran nan sun haɗa da ɗan wasa Estêvão Willian mai shekaru 17 a duniya, da kuma ɗan wasa Kendry Paez mai shekaru 17 a duniya, da kuma ɗan wasa Aaron Anselmino mai shekaru 19 a duniya, da kuma ɗan wasa Omari Kellyman mai shekaru 18 a duniya, da kuma ɗan wasa Marc Guiu mai shekaru 18 a duniya, da kuma ɗan wasa Kiernan Dewsbury-Hall mai shekaru 25 a duniya. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na sha'awar siyan ɗan wasan ƙasar Faransa, wato Leny Yoro, a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta gabatar da tayin biyan euro miliyan 60 a kan ɗan wasan bayan, amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille tana son a biya ta euro miliyan 70 a kan ɗan wasan nata mai shekaru 18 a duniya. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ba ta haƙura ba a kan neman siyan ɗan wasa Anthony Gordon daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United a wannan bazarar. Duk da labarin da aka rawaito a safiyar yau cewa ƙungiyar za ta iya haƙura da zawarcin ɗan wasan. Fahimtar dai ita ce Liverpool ba ta son ta biya farashin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United take buƙata akan sayar da ɗan wasan. Amma suna cikin tattaunawa domin yiwuwar cimma yarjejeniya a cikin kwanaki masu zuwa. Ƙarin bayani zai zo nan ba da jimawa ba. An bayyana ƙungiyoyin Bayern Munich da Juventus suna sa ido sosai akan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta ɗan ƙasa Najeriya, wato Ademola Lookman mai shekaru 26 a duniya. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na dab da siyan ɗan wasa Joshua Zirkzee daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna. An bayyana cewa ƙungiyar ta Red Devils ta amince da yarjejeniyar sirri tare da ɗan wasan.
Kwantiragin shekaru 5 har zuwa Yunin shekarar 2029. Manchester United na tattaunawa don ganin an kammala cinikin a cikin kwanaki masu zuwa tsakaninta da Bologna. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta fara tattaunawa domin neman siyan ɗan wasan gaba Karim Adeyemi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, tare da miƙa tayin farko na biyan euro miliyan 25 gami da ƙari. Fahimtar tattaunawar tana gudana tsakanin ƙungiyoyin biyu domin cimma matsaya. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na shirin sanya hannu a kan dukkan takardu domin bayyana Dan Ashworth a matsayin sabon daraktan wasanni na ƙungiyar, kamar yadda rahoton The Athletic ya rawaito. An bayyana cewa Ashworth zai fara aiki nan da nan a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kuma zai yi aiki tare da Omar Berrada Johnson Wilcox. An tabbatar da cewa hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na shirin tabbatar da sabon kwantiragi ga ɗan wasa Luka Modric da Lucas Vazquez. An bayyana cewa dukkan yarjejeniyar kwantiragin ƙungiyar ta cimma da 'yan wasan. Sanarwar kulab ɗin za ta zo a hukumance nan ba da jimawa ba. Luka Modric da Vazquez dukkansu sun bayyana aniyarsu ta san ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A hukumance an kuma tabbatar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ta sayi ɗan wasan baya Lewis Hall da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a kan fan miliyan 28 bayan nasarar aron da ɗan wasan ya yi a bara a ƙungiyar. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich yanzu haka suna tuntuɓar juna kai tsaye akan yarjejeniyar dindindin na canza wurin ɗan wasa Matthijs de Ligt zuwa ƙungiyar ta Red Devils. An bayyana cewa ɗan wasan bayan na ƙasar Holland na iya sanya hannu kan kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2029 tare da ƙungiyar ta Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern, kamar yadda jaridar The Telegraph ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa har kawo yanzu dai shirin ɗan wasan gaba Victor Osimhen shine barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, saboda ana tsammanin ɗan wasan gaban na Najeriya zai bar ƙungiyar ne a wannan bazarar, baya ga burinsa na barin ƙungiyar a watan Yuni bai yiwu ba. An bayyana cewa kawo yanzu dai Napoli na tsammanin zawarci da yawa zai zo mata akan ɗan wasa Osimhen, saboda ɗan wasan zai iya tafiya ne akan kuɗin da ya kai kawai euro miliyan 120 na sakinsa. A hukumance dukkan wata turka-turka ta ƙare. A yanzu dai ɗan wasa Kylian Mbappe ya kasance ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne, kuma ɗan wasa Mbappe yanzu haka yana da kwantiragi tare da ƙungiyar da ta lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai guda 15. Mbappe ya ƙare kwantiraginsa a ƙarshen watan da ya gabata. Ga wata babbar dama, kamfanin sayar da kayayyaki na Ali Raps Unguwa Uku zai ba ku damar sayi tare da samun dukkan wasu kayayyakin wasa originals, tun daga kan takalman wasan ƙwallon ƙafa, rigunan 'yan wasa, safunan wasanni, kai hatta ita kanta ƙwallon da ake bugawa, tare da sauran kayayyaki na ƙwarai. A tare da Ali Raps Unguwa Uku za ku samu riga originals ta Al-Nassr da Inter Miami, irin wadda gwarzayen 'yan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo da Lionel Messi suke sanya a ƙungiyoyinsu, amma originals. Za ku samu kowace iriyar riga ƙungiyoyin Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Arsenal da dukkan waɗansu manyan ƙungiyoyin da ke faɗin duniya. Bugu da ƙari, za ku samu kowane irin takalmin wasan ƙwallon ƙafa ne, musamman original. Za ku samu ƙwallo wadda ake kira da Top Pro, ƙwallo mara ɗinki da kuma ƙwallo original Puma. Wai shin kuna son ku sanya jasi a jikinku? Ku ga abokanai kowa yana nuna ku ana cewa, "Kai dan Allah, a ina ka siyo wannan original ɗin rigar ne?" Wai to, a ina za mu same ta? Kawai ku sayi jasi daga gare mu. Ga dukkan mai buƙatar kayanmu, kawai ya ɗauki lambar Ali Raps Unguwa Uku, 08167372737 domin ya yi masa magana a kan dandalin WhatsApp. A kowane gari kuke, za mu iya aika muku da kayanku a cikin awa 24 da ikon Allah. Hausawa na cewa arha ba ta ado, kuma sayan na garmai da kuɗi gida. Ku zo mu ba ku original jasi wadda sai dai ku gaji da ita, ku bai wa 'ya'yanku su gaje ta.
Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku Tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store, sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katukanku na DSTV, StarTime har ma da Go TV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220 ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari, za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma 09137242929 ko kuma a 08080465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida.